Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rawanin tsiya kashi na 53 na marubuciya Fadila One. Zaune suke a babban falon gidan suna hira gaba ɗaya, yaran suna can ɗakin wasa suna ta wasa. Kayan ciye-ciye ne kala-kala a gabansu yayin da kowa yake zaune da masoyin shi suna shan soyayya. A yau ne aka gama Expo 2020 Festival ɗin da aka yi na tsawon kwana 7. Ma'aurata da yaransu gaba ɗaya sun ji daɗin wannan biki. Hanan da Hussein wanda suka gayyace su gaba ɗaya sun fi kowa farin ciki da dukka suka zo. Hussein ne ya ce, "Ina da wani roƙo," Hussein ya faɗa. Suka ce, "Go ahead Habibi," Faisal ya faɗa yayin da duk suka fashe da dariya, amma banda nan wacce ta zabga mishi harara ta ce, "Ka kula. Ni kaɗai ce nake da damar kiran wannan sunan, ka gane?" Kallonta ya yi dariya ya ce, "Yi haƙuri. Kar ki wani damu, aikin gani namiji ne," ya faɗa tare da mata gwalo. Gaba ɗaya suka fashe da dariya har da ita. "Ok, to muna jin ka, muna sauraron ka," Hafiz ya faɗa. "Akwai wani Dubai Shopping Festival da za a fara jibi. Please don Allah mu je tunda hutun yara bai ƙare ba. Sannan kuma za mu samu wani farin cikin a can sosai." Asma'u ce ta ce, "Eh, ai kuwa ina ciki, a sa da ni. Tunda ina son shopping sosai ni ma ina ciki," Ramla ta faɗa. A haka dai suka yi maraba da idea ɗin da Hussein ya kawo, amma banda Sadiq da Hanifa waɗanda ba su ce komai ba. "Me ya faru ne da ku ba ku ce komai ba?" Hanifa wacce take maƙale a jikin Sadiq ta ce, "Eh, saboda ba za mu je ba. Tuntuni muna da wani plan, ku yi haƙuri," ta faɗa tana murmushi. "Me?" Gaba ɗayansu suka ce yayin da nan ta ce, "Ai ba ku isa ba, ko ma me ku ɗaga shi saboda mu ji daɗin wannan shopping festival ɗin." "Raya sunan manzon Allah ne za mu ɗaga?" Sadiq ya tambaya gaba ɗaya yana kallon su gaba ɗaya su ma wanda kansa ya ɗaure. "Wait, tsaya, umara za ku je? Ba mun yi idan aka gama hutu mai zuwa za mu je ba? Dama tare muke zuwa ne duka wannan shekarun. Ai dama tare muke zuwa duka shekarun nan," Hafiz ya tambaya. Hanifa wacce ta fashe da dariya ta ce, "Eh brother, gaba ɗaya yau dai wannan karan mun karya dokan nan. Za mu je yawon amarci ne." Tun kafin ta karasa magana suka fashe da dariya. "Honeymoon kuma?" Nabiyar ta tambaya inda Yazid ya ce, "Gaba ɗayan ku kun ji kunya wallahi." Hussein wanda yake dariya ya ce, "Dakata, ban gane ba. Dama ba ku yi honeymoon ba ne kuka yi aure?" Gaba ɗayansu suka ƙara fashewa da dariya yayin da suka cika da mamakin Hanifa da Sadiq. Waye taɓa tunanin ma Sadiq zai zama kamar haka? Wai har shi ne yau yake faɗan wannan abin kunyan a cikin mutane. Magana shi ne Hanifa ta fara magana yayin da Sadiq ya ce, "My angel, ƙyale ni." Gyaran murya ya ce, "Kun gane abin da yake faruwa shi ne muna so mu samu baby na uku ne, shi yasa muka yanke mu maida abin na musamman. Kun gane ko kuna neman wani ƙarin bayani?" Gaba ɗayansu ne suka fashe da dariya yayin da Yazid ya ce, "A'a, mun gane Romeo, Allah ya ba da sa'a." Amin suka amsa. "Amma dakata, ba dai tare da yaran za ku je ba ko?" Asma'u ta tambaya. "No, za su bi ki ne ku tafi Najeriya, hakan zai fi, ni da baby ne kawai za mu tafi." Hanifa ta faɗa tare da goga hancinta da na Sadiq tana murmushi. Faisal ne ya ce, "To wace ƙasa za ku je? Domin na san dai ba ƙasar ma da ba ku je ba, ba na tsaya ɓata lokaci ba." Ta ce, "No siriki, akwai fa ƙasashe da yawa da ba mu je ba, ina da list don haka zan nuna ma." Halifa ta faɗa yayin da suka fashe da dariya. Tana wasa da gemun Sadiq ta ci gaba da faɗin, "Wannan karan za mu je ɗaya daga cikin ƙananan ƙasashen da suke duniya. Za mu je San Marino.
Me? Suka ji Sadiq ya faɗa yayin da ya zaro idanuwa yana kallon ta. My Angel, San Marino mana, can za mu je cin amarcinmu. Me yasa ba za mu koma Italy ba? Bayan haka fa duka kusan abu ne guda ɗaya. Ta ce, "No baby," ta faɗa cikin shagwaɓa yayin da ta salƙala hannuwanta a wuyan shi. ‘Yan uwan nasu kuwa suka sa musu ido suna ta murmushi. Gaba ɗayansu suna jin daɗin wannan drama ta Sadiq. Sai suka yi musu kyau sosai. San Marino kyakkyawar ƙasa ce kuma ƙarama. Na sani, kuma tana da kyau sosai. Tana murmushi ta ce, "Gaskiya ɗin can za mu je." Ya salam, Sadiq ya faɗa yana girgiza kai yayin da ya kalli ‘yan uwan shi ya ce, "Ta gama bincikenta tuntuni, na ta san kuma ba zan iya cewa a'a ba." Gaba ɗayansu suna dariya suka ce, "No. Don haka dole ka je." Nan ta fara murna cike da murna yayin da ta shiga danna mishi kiss ta ko'ina tana faɗin, "I love you so much, my baby." Hanan ce ta ce, "Wow, waɗannan mutanen suna da abin dariya gaba ɗaya. Anya za a samu kamar su kuwa a wannan zamani?" Yayin da duk suka fashe da dariya. Kwance yake a kan gadon ɗakin lafiyayyen suite ɗin da suka sauka yana ta baccin shi na cikin kwanciyar hankali. 10:30 ne na safiya. Masu sauraro, idan kana cikin wannan ɗakin za ka yi zaton tsakiyar dare ne saboda gaba ɗaya curtains ɗin a rufe suke. Haka wutacen ɗakin ma a kashe suke. Sanyin AC ne ya haɗu da wani lafiyayyen ƙamshi ya ba da wani yanayi mai daɗin gaske. A yau satinsu 2 a ƙasar San Marino tunda suka zo ƙasar suke yawo, domin kuwa ƙasar gaba ɗaya ƙasa ce mai zaman lafiya, tana da abubuwa kala-kala. Ƙasar tana da kyau, ga iskar ta mai daɗi, sannan kuma mutanen ƙasar gaba ɗaya suna da karrama baƙi. Hanifa wacce ba ta son abincin sayarwa sosai take jin daɗin kalolin abincinsu. Sadiq har mamaki yake yi yadda take zama ta yi ta cin abinci, har tsokanar ta yake yi akan ta rage ci kar ta yi ƙiba ya kasa ɗaukar ta. Ba inda ba su je ba na wajen shaƙatawa a cikin ƙasar. Hanifa wacce ta fito daga bathroom ce ta nufi wurin window ɗin yadda yake saitin inda Sadiq yake kallo, ta buɗe labulen. Ai kuwa da sauri na ga ya janyo filo ya rufe fuskarsa yayin da ya rubda ciki. Fashewa ta yi da dariya. Ɗaure take da wani ɗan ƙaramin tawul fari yayin da na ga gashin kanta a jiƙe, babu shakka wanka ta yi. Ƙarasowa ta wajen shi ta sa hannu ta janye filo ɗin ta yi bisa ta kwanta, sannan ta sakar mishi kiss a bisa gashin kanshi zuwa wuya. "Baby, ka tashi haka nan, ka ga fa har na gaji da jiranka, na yi wanka ba tare da kai ba," ta faɗa tana hura mishi iska a kunne. Shiru ya kamar bai ji ba. Turo baki ta yi ta ce, "Baby, kana ji na?" Nan ma shiru. Gani ne ta sauka ta zauna a gefen shi sannan ta fara ƙaƙaba mishi gashinta. Take zuba mishi ruwa. Abin mamaki bai motsa ba. Girgiza kai ta yi ta ce, "Kamar gaske." Wayyo, ya faɗa yayin da ya tashi zaune da sauri yana dariya ta dalilin ɗan mintsinin shi da ta fara yi tana mai cakulkuli. Hannunta ya riƙe gam yana faɗin, "Na rantse my angel, ke muguwa ce." "Yi haƙuri, good morning," ta faɗa tana dariya yayin da ta matsa ta manne a jikin shi. "Morning," ya faɗa yayin da yake ta bin fuskar ta da kiss. "Ya labari, kin yi test ɗin akwai sa'a?" Turo baki ta yi ta ce, "Na yi test ɗin amma yana bathroom." Ta riƙo hannun shi ta ce, "Mu je mu duba." Tare suka sauka daga kan gadon suka wuce bathroom ɗin. Dakatar da ita yayi yayin da ya nufi inda ta ajiye, ya ɗauka ya janyo ta suka fito daga bathroom ɗin. Ya ce, "Bari na duba zan dawo."
Fashewa ta yi da dariya yayin da ta sami shi idanuwa tana jira. Gani na ya nufi saitin windo ya tsaya yayin da ya kalli Fiti ɗin. Hanifa wacce ta sa mishi idanuwa sai gani ta yi ya kalle ta yana murmushi. Ta ce, "Baby, me ya faru?" Ta tambaye shi yayin da ta nufi wajen shi da sauri. Mika mata strip ɗin yayi yana murmushi ya ce, "Na taya ki murna, Mrs. Bunza." Hanifa wacce ta karɓi strip ɗin ne da sauri ta duba ta ce, "Baby, positive, ina da juna biyu kenan." Girgiza kai yayi yana murmushi ya ware hannuwan shi yayin da ta shiga ta rungume shi da ƙarfin gaske tana faɗin, "Alhamdulillah baby, na gode ma Allah. Yau dai burin ya cika. Yanzu zan ta zauna ne ta addu'a Allah ya sa namiji ne." Ya ce, "Insha Allah my angel." Tana murmushin jin daɗi ta ce, "Thank you baby. Za mu iya ba da labari?" Ya ce, "A'a, har yanzu kar mu bayar." Ta ce, "Saboda me?" Ta ce, "Kin ga yanzu Daddy yana so ya ga lafiyar bebinsa na uku." Daga nan ne ya ɗauke ta cak yayin da ta maƙale a ƙafafuwanta. Haka kuma suka yi kwanta a kan gado domin su shiga abin da suka saba yi a kodayaushe. Alhamdulillah, duka-duka a nan wannan labari ya zo ƙarshe mai suna Rawanin Tsiya na marubuciya Fadila One. Dukan wani abu da ya kasance na kirki a wannan labari, Allah Ubangiji ya ba mu ikon bi, wanda ya kasance kuma na banza ne, Allah Ubangiji ya ba mu ikon watsar da duk wata halayya ta banza. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa. Duka-duka ni ma a nan na dasa aya, sai mu haɗu a sabon labarinmu mai suna Yi wa Kai Hisabi. Labari ne da ya samu rubutu daga fasihiyar marubuciya Sumayya Abdulkadir wadda ba baƙuwa ba ce a gare ku. Bisalam, kwana lafiya.